Nadiya, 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 Nadiya. Maimakon ki riƙe maraicinki amma kin koma shigar burtu. Mai kwanciya ta ɗaukar rai lumba-lumba ce wutar ƙaiƙai Nadiya. Nadiya, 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 Nadiya. Nadiya, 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 Nadiya.
Kaga kuwa yanzu maganar da nake, wallahi maganar ka nake a raina.
Ni ma dama da maganar nan.
Wato dama zan je wajen ka ne akan maganar kes ɗin wannan yarinyar Nadiya.
Wannan yarinya shi da ce.
Zahiri duk yanda zamu, Hamza, sai mun zo da yarinyar nan mun gurfanar da ita. Ya zama dole. Amma abin da so da kai, ta san wata ba su san wata ba. Akwai wani target. Mu je.
Monica, da Allah ya sa wannan kes ɗin a hannu nake ni da ke. Da tuni mun ka ƙarshen.
Da mun ci uban da.
Tuni.
Wallahi.
Tuni. Da ta kawo.
Wannan yarinyar ma.
Ana cewa wani.
What happened? Eh. Na one stupid one young lady wanted to give people pressure.
I swear to God.
And who the hell is that lady?
No, we didn't even know the lady.
And what action are they taking about the case?
To, we didn't ever know because the people didn't say anything about the case.
If I handle that case.
Salamu alaikum. A'a. Hajiya. Wai me haka?
Wai me damuwarka da ni ne?
Ban gane me damuwa.
To me damuwarka da ni ne?
Kin
Da Allah ka bani hanya in wuce.
Saurara. Yanzu ke saboda Allah duk wannan abin da aka ke a wurinki har yanzu bai wuce ba. Ya kamata ki gane tsakanin ni da ke ba wani wanda zai gaya ma wani wani abu a tsakaninmu da ke. Kuma ni sai dai in yi alfahari ɗaya. Ke ce farkon asiri na.
Baka san haka ba, Alhaji.
Kin ga abin da nake so da ke. Ki gane da girmanki da shekarunki da irin tsawon lokacin da muka ɗauka a matsayin ma'aurata. Me kike tunanin makomar Husna? Kuma me kike tunanin makomana ni da zaki tafi ki bar ni? Me kike tunanin makomar aurenmu da ke?
Husna ba abin da zai biyo bayan ta sai alheri. In mutuwa ne fa.
Ba ma za ki mutu ba.
In mutuwa ne Husna fa, ai Allah zai raya ta ko?
Ba ma mutuwa za ki ba.
Balantana ina duniya.
To tsaya ki ji. Kin san abin da nake so da ke? Hajiya.
Da Allah ka bani hanya in shi ka kauce min in wuce.
Hajiya. Bari ki ji wani abu. Idan hankali ya ɓaci, hankali ke nemo shi. Alfarma ɗaya nake so ki min. Ko da za ki tafi, ki min alfarma ɗaya minti 4 zuwa 5 ki koma ɗaki mu yi magana.
Ni ba wani daɗin bakin da zaka kashe ni da shi.
Ki yi haƙuri. Ba maganan daɗin baki ba.
Ba fa wani daɗin bakin da zaka rufe ni da shi.
Na fa ce ki haƙuri. Kuma ban ce ba zan baki ki tafi ba, amma wannan alfarman nake nema a wurinki.
Allah.
Ki haƙuri. A tsaya, yanzu ba za ki
Ko ma rufe ni ne zaka yi?
A'a, ni ban ce zan rufe.
To na ga kana ƙoƙarin sa hannu biyu ka danna ne ka ko ma rufe ni zaka iri yanda kai mun jiya ne?
A'a, ya haƙuri. Mu je mu yi magana. Ya haƙuri.
Dan Allah dan Annabi Alhaji ne kawai ka sauka min dan Allah ka saki ni kawai.
Na ji, amma abin da nake so da ke ki gane. Yawa kan saurari. Wa alaikum salam. Ok, sun ƙaraso? To da Allah ba ni minti 20 kawai da Allah ga nan zuwa. Yawwa. To kina ji? Yanzu dan Allah haƙurin da zaki yi. Baƙin da nake ta jira tuntunin a ofis ba su zo ba sai yanzu.
Amma abin da nake so da ke, ki yi haƙuri, ki bani dama in je in sallame su. Idan na dawo, mu zauna mu fuskanci juna da ke, in mun fahimci juna kin gamsu, falillahi alhamdu. In baki gamsu ba, takardar da kike buƙata sai in baki. Kin gamsu? Ki haƙuri in dawo. Bismillah.
Nadia, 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 Nadia.
Wa alaikum salam, mai gida, ni na ga tashin hankali a yau.
Kin yi kira na, ya aka?
Ba dole ne kiran ka ba. Ni na ga tashin hankali.
Ya aka yi? Kamar yaya? Ya aka yi, me ya faru?
Wata yarinya ce muka haɗu da ita a daidaita sahu. Ta ce min ba ta da lafiya. Na taimaka mata, na zo da ita gidan nan. Shi ne fa take nema ta cuce ni.
Yanzu tana ina yarinyar ke?
Ai ba za ka gane abin da ka ga har da jikarta ta ban me. Ka ganta. Bara mu gani. Ka ga abin da ta bari. Kalla ka gani.
Next target. Duk yadda aka yi, wannan yarinyar 'yar tijara ce.
Macuciya ce.
Wannan yarinyar ba ta da gaskiya.
Kaga har da waya a ciki.
Har da waya kuma?
Gata?
Mu gani, mu gani.
Gashi ka gani.
To ko dai da wannan wayar ake take. Kai, wannan yarinyar ba ta da gaskiya. Dakata. Dama kin santa ne?
Ina na santa. A daidaita sahu ba muka haɗu da ita. Ta ce min ba ta da lafiya, na taimaka mata na zo da ita gidan nan. Shi ne fa take nema ta yi min sharri.
Au, taimakon ta ma aka yi?
Taimakon ta na yi kawai. Take nema ta yi min sharri.
To gaskiya ina tunanin yarinyar na 'yar tijara ce.
Sosai ma.
To, kin gane ko? In Allah ya yarda, wannan yarinya duk halin da ake ciki zan yi bincike. Za mu riƙe ta da izinin Allah.
Ina tare da kai 100%.
Sannan kin ga idan muka yi mata haka, to mun taimaka wa mutane da yawa, domin akalla ba a kasara ba, maybe tana ma cutar mutane da yawa.
Sosai.
In Allah ya yarda zan yi bincike, insha Allah duk inda take zan same ta.
Haka ne.
Kar ki damu. Ki saka ta a cikin jakar. Ki ajiye.
To shi kenan.
Tunda Allah ya takaita. Dama na tafi ne, an yi kira na, zan koma.
Okay.
Zan je gurin aiki ne aka kira na, kuma kin ga gida ya kira, dole na zo. To kin ji dalilin da isa na zo, amma tunda na zo na fuskanci dai ba dai wani abu. Wannan ne, in Allah da idan na dawo duk abin da ake ciki zaki ci. In Allah ya yarda za mu same ta.
Ba komai, Allah ya tsare.
Yawwa.
Sai ka dawo.
Na gode.
Allah ya kiyaye.
Kwanta da hankali.
Nadia, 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 Nadia.
Bello, ana lafiya?
Nadia.
Galau. To amma ya za a yi ki shigo wa mutane gida babu sallama, kuma gida gidan musulmai, haba dan Allah.
Ai gidan nan bai dace da na yi sallama ba.
Saboda me kin ga? Me kike nema kuma me yake tafa da ke?
To gashi, za ki ga dalilan a nan.
Kin ga? Ban gane bai mun bayani.
Bayani baki gane ba, to mijinki ne ya min ciki kuma na je asibiti. An min gwaji an tarar da ina da cuta mai karya garkuwa waton HIV.
Mai kwanciya ta ɗaukar rai
Kinga, ɗan canja. Wannan zance ne. Ai ni mijina ba zai taɓa cin amana ta ba.
To,
Suhaima, lafiya ne?
Ka gani wai ta zo tana wasu magana.
Dama ke ce Nadiya? Ke Suhaima, ke min ita.
Wai fitsari kike yi? He, saura kashi ai kin kawo kanki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, wuta, wuta, spark, spark.
Muharram, Muharram.
Suhaima! Ina take kuma?
Wallahi kaga ihu ta min ta ce mini wuta ta tashi. Ni kuma kaga na bar yaro na a kwance shi yasa na tafi.
Haba Suhaima, haba Suhaima. Yarinyar da na daɗe ina nema, kes ɗinta fa a hannuna yake, an daɗe da bani kes ɗinta.
To kai haƙuri.
Yarinyar da nake nema ta zo kuma har gida, in ce ki riƙe ta kuma ki sake ta tafi. Wanted ce fa wannan yarinyar. Shu'uma ce yadda baka tunani. Duk yadda ke tunanin wannan yarinyar Nadiya ta wuce nan. Haba Suhaima, ba ni guri da Allah.
Mai kwanciya ta ɗaukar rai lumbalin bace wutar ƙaiƙai Nadiya. Nadiya, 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 Nadiya. Maimakon ki riƙe maraicinki amma kin koma shigar burtu. Mai kwanciya ta ɗaukar rai lumbalin bace wutar ƙaiƙai.
Dan Allah, dan Annabi, jama'a ku kawo mu gudunmawa, dan Allah mu sata a mota. Dan Allah jama'a, magana nake, ku taimaka mu mana.
Ba ni mana, ina ma magana.
Me zai sa ka ɗauka ka bashi?
Kai.
Tarkon Shaiɗan.
Ai wani abin san da za ka yi ma baka shirya yin sa ba. Irin wannan ba sai yaro ya ja kai mai bakin da zai lalace ba.
Na rantse da Allah ɗan kwafe, in ka san yadda nake son Allah ko. Ina son Allah, ina son Allah ɗan kwafe.
Idan kana ganin abin akwai matsala, to kowa ya kama gaban shi.
Ya za a yi kice na bi wannan wanda ya ƙwace mana waya?
Ciki a nan gidan kuma?
Wow!
Anya ku sadi kansa ɗaya kuwa?
Wallahi umma, lafiyarsa kalau.
Kawai da Allah ya ƙara haɗawa kawai. Ni kura baki buɗe, ni kura dabbowa hagu.
Kai jiya fa ne mafarki da kanka a wani farin doki fa sai lila ka ake da abu.
Allah da ji ka ɗaga shayi na, wallahi sai na sa ka a duhu.
Shayin naka ai ya riga ya huce, domin kwani ba ni da bakin iyaye.
Kuskure ne wannan ba ƙarami ba.
Gaskiya wannan ba daidai ba ne.
Tarkon Shaiɗan.
A buga a kwashe, don Allah mai mafita ka nemo mana mafita, mu kai ne babba, kai ne jagora.
Dan shawarar da zan ba ku, yi jan wuya ku huta.
Haka ma za a yi musu in suka zo mu faɓata mu ɗau bulilluka mu ce ƙarya ne.
Gagarumin shirin ƙasaitaccen kamfanin AUK Entertainment bisa shiryawar Auwalu Uba Kwakwatawa. Tarkon Shaiɗan.
Kuma kawai ka san muna buƙatar kuɗi, ya wani tsinci kuɗi ka wani cewa ya wani. Ba ka ganin tsoho ne.
Idan baki wani abu akan cikin nan ba, na rantse da Allah.
Subhanallahi wa iyazu billahi.
Labari da tsarawa Kawu na Legas Kabara. Ɗaukar nauyi Abbat Ɗan Ado. Mataimakin mai bada umarni Awwal Hadimi. Bada umarni Awwal Uba Kwakwatawa.
Ƙananan shegu ne ne.
Mai rabon shan duka baya jin kwaba sai ya sha tarurrukan shedan.
Ana duka na ba na iya ramawa.
Lafiya?
Ina lafiya, kamfani na na takalma ya ƙone. Na lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hello?
Me gida, me gida, ba waya ke ba fa.
Kada ka sake a baka labari, ku tare mu a kasuwa nan kusa kaɗan.
Ai iya farin cikin da kika nuna mun shi kaɗai ma ya ishe ni.
Ko ciwon hauka ne kama da zan yadda.
Wannan yaron ko mun gamu da halitta ne.
Saboda wallahi ina tunanin kashe shi zai yi.
Na ga hoto mai uzurinci.
Ina so a kawo min shi da rai ko babu rai, ina so in gan shi a gabana.
Idan ba sunan ka Bilal ba, to me sunan naka?
Ba zan karɓi wani uzuri ba, a zo min da shi.
Me yasa kai jinkirin zuwa?
Yaron ai dan guda uba ne, gudu ne da shi. Kai, duk inda wannan malukin yake a duniya da kun gan shi ku saka min shi a ku.
Na ga yaron nan da ido na.
Ban fahimce ka ba.
Domin yayin ki Saddam ya ci alwashin cewa duk inda ya ga Bilal sai ya kashe shi.
Sami ƙoƙari in Allah ya mu kama shi.
Cewa za ka yi ya zama dole a kama shi.
Ba amin ba. Bilal yana rayu.
Ba shi ne Bilal ɗin da kake nema ba.
Kauce kawai in aike shi.
A'a yaya, in dai sai na matsa za ka kashe shi. Ba zan matsa daga nan ba, sai dai ka kashe mu gaba ɗayan mu.